A yi mana wani abu, an ce gashi an ƙara, ko mu zo banki ba kuɗi, kamar yadda abin da yake faruwa kenan, ana ta kukan babu babu. Kuma ina kira har yanzu ga gwamnan kuɗi, gwamnan Central Bank, ya kamata a sani cewa akwai fa wasu masu hannu da shuni masu dama da suna kwanci a gidajensu, sun cika gidajensu da kuɗaɗe, kuɗaɗen da ake turowa a bankuna a raba wa talakawan da ya zo banki, su kuma a je a ɗauka, ana ɗauka akwati akwati, ana ɗauka ana bin su gida ana canja musu. A zo a bar miskini talaka yana bin uban layi yana wahala, ba a bashi abincin rana ba, ballantana ruwan da zai sha. Ya kamata a kula da wannan. So muna kira ga waɗanda suke da sana'o'i, ku buɗe shagunan ku, ku ci gaba da karɓan kuɗin mutane, ku tara kuɗin ku, kuma ku bi hanyar da za ku je ku zartar da kuɗin ku, ku miƙa kuɗin ku a canja muku kuɗin ku. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan ina kira ga 'yan uwana masu sana'ar POS, masu POS, masu POS, kada ku manta lokacin da kuka cika ƙasan nan da yin fatawowi, kuna tambayan malamai a baku hukuncin yin POS ko kar a yi. Malamai suka yi ta fatawa, aka yi ta samun saɓanin fahimta, wasu su halatta, wasu su haramta. Aka yi ta bakin ɗinku, ana taimakon ku, aka halatta muku, aka ce ku je ku yi. Yau wasu daga cikin masu POS suna daga cikin waɗanda suke taimakawa wajen jefa mutane cikin kunci. An buɗe ƙofa ta riba, karɓan kuɗin haram. Mutum sai je banki, yana da alaƙa da bankin da suka bashi POS, je karɓo sababbin kuɗi, notes. Idan ka zo kana buƙatar ya canja maka, ya maka depositin, sai ce maka ka ba da 10,000 a baka 8,000. Wallahi wannan riba ce, wallahi haramun ka ci. Kuma lokaci ne, duk wannan hayaniyar da kuke ji ana ta wahalan canja kuɗi, wane ne, za a zo a wuce. Wannan riban da ka tara, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wanda duk yake cin riba, yake mu'amala da kuɗi na riba, ranar tashi alƙiyama zai tashi kamar wanda shaidan ya buga shi, kamar wanda yake ya sha giya, kamar ɗan maye, kamar wanda yake da aljani a jikinsa, yana fagamniya yana tashi. Allah ya ce saboda waɗannan sun ce ai cin riba kamar kasuwanci ne, ai kasuwanci ma kamar riba ne. Yanzu da yawa abun bakin ciki malam, tijarar kuɗi ake malam, sai a zo ana cin riba. Riba ta buɗe ƙofa kawai. Kana son sabon kuɗi? Eh, ina so. Kawo 10,000, za a baka 8,000. Ina 2,000 ta shiga? Riba. Fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah ya ce wanda ya ci riba ya shirya yaƙi da Allah da manzan Allah. Manzan Allah ya ce mafi ƙarancin ƙofa zunubi ta riba shine kamar mutum ya je zina da uwarsa. Za ka iya zuwa ka je ka yi zina da mahaifiyarka? Na'am, an yadda akwai hakki na mai POS, kamar yadda normal ana zuwa a cire kuɗi a POS, kuna cire 'yan hakokinku, to ku tsaya akan wannan, kuma ku ba da taimako. Wannan wace al'umma ce da ba ta da tausayi? Lokacin da 'yan uwanka suka shiga cikin matsi, lokacin kai ma za ka ɗaure ka ce kai ma za ka yi arziki da su. Yanzu da wannan 2,000, 5,000 da kuke ɗauka, da shi ne za ku yi arziki masu POS? Wasu daga cikinku, wallahi kada ka lalata sana'arka. Wallahi duk wanda ya je ya ɗebi riba, ya mu'amala da riba a wannan ɗan lokacin, za a gama cin riban. Iyakaci a wata ɗaya, wata biyu ne a gama wahalan. Za a zo kuɗi za su yaɗu a cikin al'umma, ka shiga uku, ba za ka iya mayar da wannan kuɗin da ka ci na mutane ba. Da wasu daga cikin manajojin banki da ake kuka ana faɗa, sai mutum ya zo a tattara kuɗi a je a kai wa wasu masu hannu da shuni. Talaka yana bin layi, amma wancan ya yi ba da wani percentage, in an kai mai miliyan kaza za a ba da 100,000 kaza ko za a ba da miliyan kaza. Wallahi duk abin da kuke yi, wallahi ya ku manajojin banki, kuma yau kasuwar ku take ci. Wallahi Allah yana kallon ku. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana madakata. Ka sani kai manajan banki, kai kan kana kan haɗari ma, yau ko gobe za a iya sallamanka. Banki rana ɗaya tana iya koranka.
Ka zo kai ritaya.